Kisan kai ya yiwu.
Ya kuke da shi?
Kaman wana yake, ya hana ni kashe kaina ne. Yana ƙoƙarin hana ni kashe kaina ne. Bayan ya ƙwace wukan a hannuna, mun yi dambe da shi, ya ƙwace wukan a hannuna, to na yanke a hannu, jini na ta zuba. Sai ya ce in je in cire kayan jikina. Na je na cire na sa wasu. To na fito daga ban ɗakin sai na gan shi yana kwance, don da an ba ma shi da lafiya, ya sha magani ne yana kwance. Kawai sai na ga wukan a gefe, shi ne ɗauka na dinga daddaba mishi yana.
A sai a lokacin da suka kashe shi tun ranar ran Talata, a ran Laraba da safe ƙarfe kamin sauran 11 sauran suka kashe shi. Abin da muka gane haka, makanikin motansa ya yi ta kiran masa tun 11 saura ya zo ɗauki motansa da gurin gyara, bai ɗauki wansa ba. Sai yau da safin muna gidan makaniki ya zo ce ai tun 11 na jiya ke kiransa bai ɗauki wansa, muka ce lokacin kashe shi. Ba su gaya mana ba goma sauran daidai. A lokacin suka nemo wani malamin ƙarya daga nesa ya zo wanke, aka wanke jini, aka ciccire makayan jikinsa da yake da jini, aka nemo likafa aka lulluɓe shi, aka washe falo, aka nemo abun aji gawa, karanga kuma makara aka ajiye shi. Cikin ce tambayoyi aka mai matan bidiyo, ta faɗi har yadda ta cucuka masa wukan bata musanta ba, aka mata bidiyo. Shi ma mijin nata kuma irin taimakon da bayar lokacin ta kashin ta masa waya, shine ya zo shine nemo malamin da ya lulluɓe shi, aka ce an masa wanka ba masa wanka ba, kar mu gane an cucuka masa wukan, mu ɗauka mu kashe binne shi.
Wani bincike kan wani abun da yake na saɓani tsakaninsu?
Eh, binciken ne tsakani dai akwai hidiman wasu 'yan kuɗi tsakaninsu wanda Nafi yake bin shi wannan ban Allah. Nafin da bakin sa ga min wani lokaci ga yawan kuɗin da ke bin sa, amma ya ce ba zai samu kuɗin ba sai watan 10. Ni dai Nafi'u da yaro da kirkiya mai mutunci, ni yaron nan ba abin da bin a duniya ba. Yaron nan a duniya wanda fi so a duniya shine uwana, da wallahi daga uwana sai shi. So ka na ji bakin cikin sosan na fiye da wani bakin cikin da sun wani ban Allah.
Wani abu mai kama da almara ko kuma in ce ɗaura kai shine yadda aka wayi gari da ganin gawar wani matashi Nafi'u Hafizu kwance cikin jini bayan da uwar ɗakinsa Hafsat Sirajo ta caccaka masa wuƙa ta kuma aike da shi lahira. Matashin ɗan asalin jihar Bauchi ya gamu da ajalinsa ne a hannun uwar ɗakin nasa Hajiya Hafsatu bayan ta ce ya yi yunƙurin hana ta hallaka kanta, ita kuma ta ga bari ta huce a kansa. Da take ƙarin haske kan yadda ta aikata kisan, ta ce ita kaɗai ta hallaka shi ba tare da hannun kowa ba, shi ma ta yi hakan ne ba a hayyacinta ba, hasali ma tana fama da cutar damuwa ne. A cewarta ta yi yunkurin hallaka kanta ne, shi kuma ya shigo don ya hana ta, sai suka kaure da kokawa inda ta yanke da wukar a hannu. Bayan ya ƙwace ne kuma ya ce ta shiga ban ɗaki ta yi wanka. To sai dai bayan fitowarta daga ban ɗakin ne kuma ta gan shi kwance kan kujera a falanta, hakan ya sa ta lallaba ta ɗauki wukar ta kuma caccaka masa ƙahon zuciya da wasu sassan jikinta, har ma ta yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Kisan kai ya yiwu.
Ya kuke da shi?
Kaman wana yake, ya hana ni kashe kaina ne. Yana ƙoƙarin hana ni kashe kaina ne. Bayan ya ƙwace wukan a hannuna, mun yi dambe da shi, ya ƙwace wukan a hannuna, to na yanke a hannu, jini na ta zuba. Sai ya ce in je in cire kayan jikina. Na je na cire na sa wasu. To na fito daga ban ɗakin sai na gan shi yana kwance, don da an ba ma shi da lafiya, ya sha magani ne yana kwance. Kawai sai na ga wukan a gefe, shi ne ɗauka na dinga daddaba mishi yana gudu, na bi shi da shi har sama. Shi ne ya tsallaka balkoni ya kwanta, ni kuma sai na sako na fita a gidan na tafi famasi aka min dressing.
Me alaƙar ku da shi?
Komai ma ya zama kamar ɗan uwa ne kawai.
Wa ya kawo shi gida?
Farko ni na fara kawo shi, amma daga baya kuma sai ya zo ya zama kamar wani babban yaron mai gidana ne.
To garin ya kika kawo shi gida?
Business muka fara yi da shi. Na buɗe shago a Zoo Road, sai ya kawo laces da wannan ya zuba a ciki da mayafai. Daga nan kuma sai ya zo yana kawo business ideas muna yi tare. Aka buɗe pharmacy, aka buɗe shagon drink store, ya zama ni da shi mu muke monitoring komai da komai tun da shi ba shi da lokaci.
To da ta ga ta aikata wannan ta'asa ne kuma ta kira mijinta mai suna Ɗayyaba Abdullahi, tana shaida masa ga fa abin da ya faru, ita kuma ta fice ta tafi kemis domin a duba ta. Sai dai a cewar mijin, bayan ya dawo ne ya ga ta'asar da matar tasa ta aikata, nan take ya nemo wani dattijo shi ma da yake aiki tare da shi don a yi dabarar yadda za a kawar da gawar.
To abin da ya faru, ni dai bana nan, kamar da yamma haka sai ta kira ni a waya, sai take ce mun sun yi samu faɗa ita da Nafi'u. To ya kai mata wuƙa zai yanki hannunta, ta ƙwace ta caccaka masa wuƙar, sakamakon wannan ya rasu. Da na zo, to akwai wanda yake kamar guardian ɗina ne, sai na kira shi, ana ce masa Malam Adamu, sai na gaya masa ce kaji kaji ga abin da ya faru. Sai ya ce to bari ya zo, in ya zo gidan sai ya ga ya yanayin yake. Wanda ya zo sai ya tabbatar da cewa eh, wannan bawan Allah ya rasu, ta kashe shi.
Ko da yake amsa tambayar jami'an tsaro, Alaramma da ya wanke gawar ya yi mata sutura ya ce shi kam taimako ya yi, amma babu hannunsa cikin kisan kan.
Misalin ƙarfe 5:30 ɗan yabo ya kira na a waya. Sai akwai matsala ta faruwa gidansa, na ce ta me? Yace a hili na zo. Ya zo da mota misalin ƙarfe 6, sai mu je gidansa. Akwai ga wani bayani da wata matsalar ta zo, domin in matsalar ta zo ni nake zuwa, nake da ni da wannan wanda kamar yarsa ɗin nan muke kwantar da wata dukkan wata fitina. Sai na ce ko wata rigima ce ta matarsa ne gaba ɗaya. To sai da muka je sai ke bani bayani a hanya. Sai na fi an masa aiki na basir, amma Allah ya masa nasuwa. Amma matarsa ta bashi bayani cewa ta caccaɓa masa wuƙa ya mutu. Na je na ɗaga shi a na ɗaga shi na ga duk jikinsa akwai caccaɓa wuƙa gaba ɗaya. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan aikin ni ba zan iya shi ba. Ita kuma ta ce dan ba aikin ba ta kashe kanta a nan take yanki, in ba mai wannan ba ta ke kanta.
Wani aiki kenan?
Wannan wankan. To gudun idan mun fita za ta iya kai kanta, ce gudun kar a zo a yi biyu ba ɗaya ba wannan. To yana daga cikin gaskiya abin da sa ne wannan wankan.
Muhammad Hussaini Gumel shine kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, ya kuma yi ƙarin haske kan yadda suka samu labarin da ma yadda wannan mata ta amsa ita kaɗai ta aikata wannan laifi.
Wanda aka kashe direba ne a gidan, shi ke taimaka mata wajen aikace-aikacen gida. Mijin a ɗan kasuwa ne, yana wajen kasuwancinsa, sai ta kira shi cewa ta yi faɗa da direban, ta soke shi da wuƙa, ya faɗi. Ita kuma bata san hankalinta yadda ya kasance ba, sai kawai ta bi shi da wuƙa ta caccake shi a wurare daban-daban na jikinsa, wanda har ya zo ya faɗi ya mutu. To ita kuma ba yadda za ta yi, dole ta faɗa cewa gaskiya ita ta daɗe tana ƙoƙarin kashe kanta, shi ke hana ta.
A yanzu dai rundunar 'yan sandan ta dukufa bincike kan lamarin, inda ta ce da zarar ta kammala binciken za ta aike da waɗanda ake zargi kotu domin su girbi abin da suka shuka. Muktar Yahya Usman, Premier Radio.
Gefe guda ga mahaifinsa Alhaji Hafiz Gwarando. Baba, barka da wannan lokaci. Al'umma za su so su ji shin da wa muke tare, kuma a taƙaice menene ya faru da shi wannan ɗanaka?
Assalamu alaikum. Suna Hafiz Salihu Gorondo. Na fi da yi ɗana ne. Ya tafi hidimominsa Kano shekarar shekaru. Akwai mutanen da Allah haɗa shi da su suna zaune, duk hidimominsu komai da komai shine a kai. To har sukan zo nan gurin mu mu yi zumunta, su kawo 'ya'yan su yi hutu da sauransu, an zauna dai kamar an zama 'yan uwa. Amma yau da gobe kuma abun mamaki, jiya haka kawai sai muka ji kira daga Kano ƙarfe 10 saura na dare. Mai gidan nasa ya kira mu ya ce ai ciwon Nafi'u a sai na ajali ne, Nafi'u ya rasu. Sai na yi mamaki saboda ni lokacin da kana fi aiki na je washe gari, na kwana biyu a Kano, na ga jikinsa kalau kalau. Bayan dawowa da kwana 2 mahaifiyarsa ta je ta yi kwana 11, ita ma ta zauna a gurin har ya fara fita harkokinsa. Shi ke giyar sun za su je wuri kai su dawo da su saboda lafiya ta samu. Su kuma ko wani abu tsakanin su idan yake ɓoye, sun jima suna ɓoye abun. To dalilin ɓoye abun sai suka amfani da daman da lokacin da aka sanan tiyatan sai suka kashe shi. Da suka kira mu kuma ba su ce mana an kashe shi ba, suka ce mana ciwonsa a sai shi ne ajalinsa. Muka yi koke-kokenmu ƙarfe 12 muka bar Bauchi muka tafi Kano. Ƙarfe 3:30 muka isa Kano. Muka je gidan bawan Allah, suna baccin su da matansa, sun aje wani kanin su yana jiran gawa wani falo. Muka shiga muka zazzauna, na ɗauki na kira mai gidan nasa, bai ɗauka ba, sai can ban wasu mintoci sai fito ya sami ina kuka, sai kama kuka. Can sai ga mahaifiyar ta wata gani ina kuka, sai ta kama kuka. To ni tun da gida yadda aka ce na fi wai ya mutu akan wannan operation basu ya ban mamaki. So ni ma wata wannan operation basu na san dai ana samun kuskure, wanda aka masa ba irin nawa ba ne, nasu na zamani ne. To hankali zuciya ba ta kwanta cewa lallai na fi wai mutuwa akan wannan dalilin aikin ba ne ba. Kuma da ya faru tun daga nan gida ina addu'a har muka isa Kano, har asuba ina addu'a. Nace ina ko wani da ke da munafunci ko da hannu a cikin matsalar lafiya, Allah ka tona masa asiri. Muka yi sallah asuba, muna jiran 7:30 ya ɗauki gawansa a kai wani masallacin da za a sallace shi. A sai a lokacin da suka kashe shi tun ranar ran Talata, a ran Laraba da safe ƙarfe kamin sauran 11 sauran suka kashe shi. Abinda muka gane haka, makanikin motansa ya yi ta kiran motansa tun 11 saura kawai ya zo ɗauki motansa da gurin gyara, bai ɗauki wansa ba. Sai yau da safen muna gidan makaniki ya zo ce ai tun 11 na jiya ke kiransa bai ɗauki wansa. Muka ce lokacin kashe shi, ba su gaya mai ba sai 10 sauran daidai. A lokacin suka nemo wani malamin ƙarya daga nesa ya zo aka wanke jini, Aka ciccire maka kayan jikinsa da yake da jini, aka nemo likafa aka lulluɓe shi, aka kawo shi falo, aka nemo abun ajiye gawa, karanga kuma makara, aka ajiye shi. Muka zo muka sami shi a lulluɓe shi. To yadda shi ya gami mutuwan, sai ya zargi akwai wani abu da shi mai gidan nasan da kira da ina ban Bauchi, yadda ya faɗa min mutuwan, sai na ji yadda na ji labarin yana kama ko wani abu. To da muka je Kano ma, da ya fito ya gani na kuka na kukan, da muka yi wani magana, yadda ya furta magana sai na gane kamar akwai matsala fa. Matan ma ta yi wani magana sai gane kuma na so. Sannan ita matan da ake zargin ta kashe shin, mahaifiyarta ta zo bayan mun sallah asuba. Ita in kalaman ta min kalamai guda uku, amma kalamun su ma sai na ji akwai zargi a kansu. To ina tunani dai a sai yaran na je da su din yan uwansan su sun fi tunani ma akan abin da ke ci. Suka zo da gawa, suka ce jiniya ta zuba a ƙasa, sai suka ce ai ba za a ɗauki gawa, yan buɗe ta. Wallahi abin mamaki, ana buɗe gawa sai ga wuƙa a nan, an ciccika masa wuƙa da ƙarfe da nan da zuciyarsa da gefe da gefe, an sassa shi hannaye da kafa. Daga nan muka ce to ai tunda abu ya zo na an kisa ne, magana zana ta tashi. Sannan sai muka daga nan sai mun wani daga cikin mu sai kira wasu yan sanda, wasu ya na Government House, aka masa magana daga cikin kira kuma commissioner Kano, aka yi magana da shi, ya tura mu gurin division anguwan. Suka je division ya da kansa, aka yi bincike bincike, tambayoyi, aka mai matan bidiyo, ta faɗi har yadda ta ci cuka masa wukan, bata musanta ba, aka mata bidiyo. Shi ma mijin nata kuma irin taimakon da bayar lokacin ta kashin ta masa waya, shine ya zo, shine nemo malamin da ya lulluɓe shi, aka ce an masa wanka ba masa wanka ba, kar mu gane an cuci masa wukan, mu ɗauka mu kashe binne shi a asiriya tukun. To shi ma an masa bidiyo gudun wanda ya bara.
Kamar ita wannan matan, me take cewa?
Ita wannan matan dai tana ce ya mutu, ya mutu, wannan ciwo sai ba na tashi ba ne, wannan ciwo ba na tashi ba ne, a sai ajali ne. Kamar take faɗa man can sai muka samu a sai an ciccika masa ga. Sai kuma gashi da kanta tana zo tana cewa ita cika masa kan, tana ga yan sanda ga ta ga ta ga ta ga ta.
Ya su jami'an tsaro suka ce zuwa yanzu?
Jami'an tsaro daga nan da suka gama iya binciken su, sai aka tattara aka bar wasu guda biyu a gidan. Muka wuce police station da matan da mijinta da wannan malamin da wani kuma wanda shi dan Bauchi ne kuma abokin Nafi'u ne, wanda shi matan wajen cika masa wuka ta ji ciwo a hannunta ita ma. To shine ya da kemis ta je ya je ya daure mata ne, wanke daure mata. To shi lokacin da muka tafi wajen sanda je bankan da suka ce laifi ne yau mai laifi ba zo da ɗan sanda ba a masa treatment. Amma na san shi da kitsin mai sauƙi ne tunda shi abokin Nafi'u ne.
A matsayin
Lokacin da kuma aka masa sutura, ya kamata kama sutura sai mun zo tukunna. Amma sai lulluɓe ya rashin gaskiya kuma su masa sutura. Sutura mu kuma babu wanka ba ko aka ɗauko tsummo aka daddaure shi.
A matsayinka na uba, me kake fahimta na wannan abin da kake cewa suna ɓoɓɓoyewa ɗin? Menene abin da kake fahimta?
Abin na fahimta kamar dama akwai laifin da suke lullubewa, ya sun kashe shi amma ba su a sani akan kai mu ɗauki Nafi mu je binne shi kenan, kaga sun ci lafiya kenan, ba san ma sun kashe Nafi ba, za a ce Nafi saboda operation ba su da aka masa shine ajalinsa kamar yadda suke faɗa.
Ka yi wani bincike kan wani abin da yake na saɓani tsakaninsu?
Eh, binciken ne tsakani dai akwai hidiman wasu ƴan kuɗi tsakanin su wanda Nafi yake bin shi wannan ban Allah. Nafin da bakin sa ya gaya min wani lokaci ga yawan kuɗin da ke bin sa, amma ya ce ba zai samu kuɗin ba sai watan 10.
Shi wanda ake ganin mai gidansa ke?
Eh, sai watan 10 yi bai a samu kuɗi ba, sai ya sake magana cewa za a samu kuɗi ƙarshen watan 11. Watan 11 ba a samu kuɗi ba. Da ba a samu kuɗi ba sai aka ce sai ƙarshen watan 12. Da ƙarshen watan 12 ya yi sai ya samu Nafi ce Nafi kuɗin nan ba samu, kamfanin mu ta samu matsala. Mai kamfanin ya aure da 'ya'ya mata guda biyu, sannan ya ji kansu an ba sarauta, ainihin sarauta. Kuɗin kamfanin a cikin kashi 100 ya kwashi kashi 40 ya yi amfani shi wajen wannan hidimomin na da je auren 'ya'yansa da hidimar sarauta. Kuma gashi ba tura wani sabon oda ba, gashi ba su da isasshen kaya. Kaga tunda babu isasshen kaya ba yi sabon oda ba, kaga kenan kuɗi ba zai samu ba.
Shi ɗan naka ya gaya maka adadin abin da yake bin wannan ba Allah?
Bai gaya min adadin kuɗin ba, amma ya ce dai kuɗin suna da yawa.
A matsayinka na uba, ya ka ɗauki wannan al'amari?
Eh, abu dai na ɗauke shi dai ba da sauƙi ba, saboda gaskiya har ga Allah ni dai na fi da yaro na kirkiya mai mutunci. Ni yaron nan ba abin da min a duniya ba. Yaron nan a duniya wanda fi so a duniya shine uwana, da wallahi daga uwana sai shi. So ka na ji bakin cikin sosan na fiye da wani bakin cikin da sun wani ban Allah a duniya.
Wani kira kake da shi ganin cewa hukumomi sun ɗauki mataki akan wani al'amari?
Eh, ina kira hukumomin tsaro Kasi irin abubuwan da mutane da suke zargin su akan sauran kisa-kisa da suke wucewa. A zo a amfani da kuɗi a rashin gaskiya. Ina da hukumomi dukkan na ɓangaren 'yan sanda da shiya da sauransu, duk abin za a ji tsoron Allah, san cewa fa za a mutu, ba nan za a zauna ba fa. Lalle lalle a yi gaskiya. In yin gaskiyan nan su ma fa an ji lafiyan ba daɗi za a ji ba. Yawwa, saboda haka akan wannan kes da sauran kisa da hannunsu, su ji tsoron Allah su yi gaskiya.
Wani abin da zan so in ji, shin sun maka bayani a gidan wannan shi mai gidan nasa suka yi wannan aika aikan ko wani waje suka je?
A gidan ne, gidan ko ba cin ɗaki ma ba, a sama akwai wani guri da aka yi shi a sama na hutawa haka, kamar yar baranda haka, an sa tayil haka a gurin Eh, mun samu hawa can, ga inda suka wanke jini, amma ka san jini da kanki ba zai fita ban da ya riga ta guri.
Hawa can ɗin?
Sannan daga gurin inda ka sako da shi ƙasa, inda ka samu a sashe maka aka sako da shi daga can har ƙasa, wani falon da aka shi gurin suke fakin motocinsu, duka ga digo-digon jini.
Muna roƙon Ubangiji ya bi muku kadin wannan al'amari.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.